Domin bincike ya tabbatar akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin in dai maniyyi ya shiga cikin mahaifar mace kuma tana da ciki a wata ukun ƙarshe, to wannan yakan sababa mata yin haihuwar wuri, ko mu ce bakwaini. Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa da ku a wannan rana mai albarka, inda a yau za mu ansa wata tambaya da wata baiwar Allah ta turo mana, inda take cewa tana da ciki, shin ta ji labarin an ce in dai mace tana da ciki kuma aka sadu da ita wai cikin zai zube? Don Allah a taimaka mata a ba ta amsar wannan magana. To a baiwar Allah da sauran ma waɗanda suke son su sami ilimi akan mu'amalar aure da mace mai ciki, gashi za su ji. Da yawa daga cikin mutane suna irin wannan tambayar a cewa mace mai ciki yaya matsalar yake, yaya saduwa da ita yake. To gaba ɗaya bincike na likitoci musulmai, bincike na likitoci waɗanda suke na zamani, bincike na likitoci na magungunan a gargajiyar Indiya, gargajiyar China, duka dai sun haɗu an fidda bincikoki da yawa akan matsalar da ta shafi saduwa da mace in tana da ciki. To abin da yake faruwa kai tsaye, abu mafi kyau ya kamata kowa ya sani cewa in dai kina da ciki dan mijinki ya sadu da ke, babu wata illa akan haka. Jaririnki ba zai samu kowace irin matsala ba. Jaririnki zai ƙara lafiya, jaririnki ke ma za ki samu lafiya kuma za ku samu nishaɗi. Amma akan samu wasu lokuta da idan mace tana da ciki ba a so a sadu da ita. In ko aka kuskura aka sadu da ita a wannan lokacin, to ita matar za ta samu matsala, jaririn cikinta ma zai iya kamuwa da matsala. Waɗannan lokutan wannan lokuta ne. Na farko, indama takunul mar'atu qad anat musbiqan min ijhadin. A lokacin da mace ta kasance ta yi ɓari, in dai mace ta yi ɓari sannan ta ƙara samun wani cikin, to in an sadu da ita wannan zai iya bata matsala. Saboda kawai abin da za ku gano, in dai mace ta taɓa yin ɓari yanzu ta samu ciki ta yi ɓari, to in ta samu wannan cikin, to ana jin tsoron ka sadu da ita don za ka iya sababa mata wani ɓarin daban. Wannan likitanci da bincike ya tabbatar da haka. Sannan akwai alwiladatul mubakkira, macen da ta yi auren ta yi haihuwa wuri. Idan mace ta yi haihuwa da wuri, yanzu ta yi haihuwa da wuri, sannan kuma sai ta zo ta ƙara samun cikin, to kai miji idan ka sadu da ita a wannan lokacin za ka iya sabbaba wa ɗanta matsala, za ka iya sabbaba wa jari, wato ita kanta za a sabbaba mata matsala. Idan aka sami wujudul mashima, menene almashima? Wujudul mashimati suna ce masa blastina, ko su ce plastina. Almashima, in mace ta samu matsalar mashima ko plastina da turanci, shi ma a wannan lokacin ba a son miji ya sadu da mace. Menene shi wannan plastina ɗin? Shine wato udwun yanmu fi rahimi athna al-haml, wani tsiro ne yake fitowa a mahaifar mace a lokacin da take da ciki. To in dai ya zama tsiron nan ya fito, to ba a son miji ya sadu da mace a wannan lokacin. In ko ka kuskura ka sadu da ita, za ka sababa mata matsala, za ka sababa wa jaririnta matsala. Abu na gaba shine zuhurun nazif asna alhamal. Annazif shine mace ta samu bleeding. In dai mace tana zubar da jini kuma tana da ciki, to a nan ma ana maka gargaɗi kar ka sadu da ita mu'amala aure, domin saduwa da ita zai iya saman mata da matsala, zai iya wato saman wa jaririnta matsala. Duk da jama'a ya kamata mu ƙara bayani, idan mace tana zubar da jini ba a son mutum ya sadu da ita. Wata ta taɓa turo mana da tambaya cewa tana ma jinin al'ada, mijinta yakan umarce ta da ta je ta wanke wai don ta biya masa buƙatarsa, wanda wannan wato gaskiya haramun ne, ya kamata a daina. Bayan cututtukan ma da za ka samu kai mijin.
To lallai fa ka saba wa Allah. Akwai lokacin da ba a saduwa da mace, shine wani lokaci ne? Inda zuhuri ma'ul wiladati, a lokacin da mace ta fara zubar da ruwan haihuwa, to kar ka kuskura ka sadu da ita. To wannan a gurguje, in ba waɗannan lokutan ba, babu wani lokaci kai tsaye da aka ce kar a sadu da mace mai ciki. Waɗannan gaba ɗaya, idan ya zama mace ce take da wannan matsala, to ba za a sadu da ita ba. Sannan akwai wani lokacin da idan mijin yana da wasu matsaloli, shi ma kar ya kuskura ya sadu da matarsa idan tana da ciki. In ko ba haka ba, zai sabbaba mata da matsala, sannan za a haifi ɗan shi ma yana ɗauke da wata matsala. Kamar misali, idza kana zawju musaban bi amradin jinsiyati mu'diyatin, in dai mutum yana ɗauke da wato amrad, matsaloli na saduwar aure, to mu'diyatin, wanda suke transmitted, yana da transmitted, ya samu transmitted diseases kuke cewa a turanci ko. To idan miji ya zama yana da wannan matsalar, kamar me? Misalul harbis. Alharbis suna ce masa genital herpes infection, wani matsanancin ciwon sanyi ne wanda shi a wajen bature ma babu wannan maganin, kamar yadda in ka duba cikin littattafai kai ko kai Google ma za ka ga suna nuna ba shi da magani. Wato wannan ciwo na genital herpes infection, mu da Larabci muna ce masa harbis, alharbis. To in miji yana ɗauke da matsanancin ciwon sanyi wanda yake sa gabansa ya kuraje, ya tsatsage, to in kana da wannan matsalar kuma matarka tana da ciki, to kar ka kuskura ka mu'amalance ta da mu'amala ta aure, domin za ka sabbaba wa jaririnka wannan matsalar, ya zama ya gaji matsalar daga wajenka kenan. Wa chlamydia, shi ma chlamydia wani ciwo ne da maza suke samun shi. To da sauran wasu cututtuka wanda idan miji yana da shi, to ya sani fa sukan ciratuwa daga jikinsa su tafi jikin jaririnsa. Shi yasa ko ciwon kai ka ji kana yi, kar ka kuskura ka sadu da matarka. Ko in kana zazzaɓi, kar ka sadu da matarka. In kana ta cikin fushi, kar ka sadu da matarka. Ana buƙatar sai kana cikin murna da farin ciki, don kar a samu matsala a lokacin da ake forming ɗin maniyyi, ya zama akwai sinadaran fushi da ka zuba wa matar, sai a haifi ɗa mai zuciya, sai a haifi ɗa rikitacce, ko a haifi ɗa marar lafiya in ka sadu da matarka lokacin da ba ka da lafiya. Amma idan ya zama dukkanin babu wasu matsaloli da muka lissafa, to miji da mata ya kamata su sadu da junansu. Kai, kama sani akwai lokutan da mata masu ciki suka fi buƙatar saduwar aure, a je mu'amala aure da su, amma kuma akwai lokacin da ba sa son ma a yi saduwar auren, shi ma ya kamata ka sani. Misali, mafi ashhur thalathatul ula, a wata 3 na farko, idan mace tana da ciki, daga ran da cikin ya samu zuwa wata 3, to anil mar'atul hamilu adatan min amradin, tana fama da wasu irin matsaloli, wasu irin cututtuka, kamar me? Mithul gaifan. Algaifan shine kamar za mu iya ce masa tashin zuciya. Tashin zuciya shine gaifan. Walƙai'i, tana fama da amai, duk abin da ta ci kwa za ta kwararar da amai. Wato watta'ibi, sannan za ta gajiya, yau gashi tafiya a hankali, yawan zazzaɓi, yau ciwon kai, yau ciwon kafa, yau baya. Wani ma ya gaya min da daddare sai dai ya ji matarsa ta kaura mai mari, ji kake pau, ta ce tashi, ya aka yi, na kasa bacci. To duk a wata na farko zuwa wata na 3 mace take samun wannan. Wa adamin ragabati fi ta'ami, da kuma a kasa cin abinci, ta zaɓa ta ce ba za ta ci shinkafa ba, ba za ta ci tuwo ba, ba za ta ci kaza ba, ba za ta ci kaza ba. La yadhharu ragabatul jinsiya ladaiha. To wannan fa idan tana cikin wannan yanayin, kai miji ka sani mace ba ta da sha'awa a wannan lokacin. Mace ba ta buƙatar ka takura mata da saduwa a wannan lokacin da ya zama tana da ciki, daga kwana 1 zuwa wata 3. Ba ta buƙatar mu'amala aure. Saboda haka kai miji sai ka kula, sai ka fahimta, ka gano cewa idan ka zo wajen matar kama dai ba ta son wannan abun. Kun ga nan abin da za mu ɗauka, daga ran da ciki ya shiga zuwa wata 3, mace ba ta da sha'awa. Fa'ala zauji ay yakuna muqaddiran wa mufahiman Li halati zauja, ya kamata ya kaddara ta ya kuma fahimci halin da mace take ciki na bata sha'awa. Saboda a wannan lokacin karka matsa mata. Wallahi wani akwai wanda ya ce da ya zo zai sadu da matarsa farko farkon ciki, murfin kwano ta buga mai, ta ce bayan abin da ka yi mun kuma za ka ƙara mun wani, kai ka san irin wahalar da nake sha. Sai da ya ce wai ai a zo a yi mata ruƙuya, aljanu ne. Na ce ba aljanu ba ne ba, wa ya gaya maka? Ai bin sa ake a hankali. Dan wani ya ce sai dai ya ji ta ɗirka mai dundu. Akwai wanda shi ya bugo waya ya ce wallahi matarsa wai da ya zo sai ta riƙa mai tsaki, tana hararsa, wani lokacin ma ta dokai. Na ce me ya faru? Ya ce wai a zo a yi mata ruƙuya, aljanu ne. Na ce ya aka, tana da ciki? Ya ce wallahi malam, wata ɗaya da shigowa ta samu ciki. Na ce to ai wannan cikin ne, ai wannan cikin ne ya ba da wannan matsalar. To saboda haka abu na gaba ya kamata a sani, a daga wata na huɗu, ma bidayati shahrin rabi'i, daga lokacin da mace mai ciki cikinta ya kai wata 4, to takunu a aradu sabiqa qadin tahat, duk waɗancan alamomin amai, alamomin kasa cin abinci, alamomin kaza duk suna karewa. Su wannan tsagina ginin amai da waye duk wata 3 ne, ana shiga na huɗu sun ƙare. Wa yakunu mahbalul mar'atu akthara ihtinaqan. To a wannan lokacin mahaifar mace ta yi dansasa, ta yi danshi, wannan zafin da ɗumin da ta yi ya kauce. Daga wata na huɗu mahaifarta ta yi danshi. To a wannan lokacin mace tana da sha'awa. To kun ga kuma aurata, idan cikin matarka ya kai wata 4, a lokacin ne take da yawan sha'awa, a lokacin ne take da buƙatar ka mu'amalance ta mu'amala ta aure. Domin me? Mu'amala aure a wannan lokacin aksara sahulatan, ya fi sauƙi. Wata sirrul mar'atu adatan ila nishwatil jima'. Kai wani lokacin ma a lokacin take samun ƙololuwar jin daɗi da sha'awa yayin da ta kai wata, cikin ta ya kai wata 4. Lidhalika malamai suka ce tu'tabaru al-ashhuri min ar-rabi'i hatta sadis. An kadarta cewa daga wata 4 zuwa wata 6 min ansabi shuhuri, su ne watan da ya fi dacewa littisalil jinsi bainar zaujeni, a saduwa aure tsakanin ma'aurata. Daga wata 4 zuwa wata 6 shine lokacin da aka fi buƙatar a saduwa aure tsakanin ma'aurata. Amma bincike kuma ya tafi akan cewa idan mace daga wata 6 zuwa wata 9, shin za a sadu da ita ko ba za a sadu da ita ba? An samu saɓani, likitoci sun samu saɓani. Wasu suka ce kai tsaye ba za a sadu da ita ba, ba za a sadu da mace mai ciki cikin ta inda ya kai wata 6 ba zuwa wata 9. Wa minhum man yaqulu bi adam al-ittisal jinsi. Akwai daga ciki akwai masu cewa bai kamata ba, zai cutar. Wa minhum wa hiya aksaru qabulan, wasu kuma suna cewa ai wannan ba matsala, za a iya saduwa da mace mai ciki hatta ayyamul akhirati min alhaml, har ranakun da ma ana saura sati ɗaya ta haihu za a iya saduwa da ita. Amma waɗannan masu ra'ayin cewa za a iya saduwa da mace idan tana da in cikin ta ya kai wata 6 zuwa wata 9 su ne ya fi, duk da waɗancan ma suna da hujjoji da suka ce idan ciki ya kai wata 6 to a daina saduwa. Amma yanzu mu za mu tafi da muna cikin ra'ayin masu ai sadu da matan masu ciki idan cikin ya kai wata 6. Amma ba sun ce sai an kula. Daga cikin abin da za a kula shine iktiyarul wada'ul janibi. Idan za a yi kwanciyar, ya zama mace ta kwanciyar rigingine, ba ta danne cikinta ba, ko kuma awil khalfi, za ta iya kallon sama, shi ma za ta iya kallon sama wajen mu'amalar. Sannan suka ce sannan macen da cikinta ya kai wata 6, idan mijinta zai yi mu'amala aure da ita, likitoci musulmai da ma wanda ba musulman ba sun ce karka kai ta makurar jin daɗi, sama sama abin da za ka yi za ka yi, domin ka kai ta makurar jin daɗi wannan yusabbibuhu min inqibadi fi adalatin rahimi, zai sa Mahaifarta ta takure, ta matse, wanda ita kuma mahaifarta a wannan lokacin ana son ta riƙa buɗewa ne. To ka jigatar da ita a mu'amala aure in tana da ciki, cikin ya kai wata 6, yakan ba da matsala. Shi yasa in za a yi abin da za a yi, a yi saffa saffa. Shi yasa waɗancan masu ra'ayin binciken suka ce kwata kwata ma kar a yi saduwa aure in mace ta kai wata 6. Abu na gaba suka ce yajibu an yakuna zauju latifan asna al-ittisal jinsi, wajibi ne miji ya zama ya bi a hankali. Haythu inna ta'miq al-kathira lil udwi dhakari qad yasu ila mudarr lil hamil. Wato yawan duka ko zungura da ƙarfi a yayin mu'amala aure da mace mai ciki ya kai wata 6 yakan cutar da mahaifarta. Shi ma sai an yi taka tsantsan a nan. Sai suka ce kuma daga cikin abin da zaka gane shine istimalu zawji lil azil, miji ya zaɓi yin inzali, ya fitar da maniyyi a waje, domin zuba maniyyi a cikin mahaifar mace in ta kai wata 6, to wannan yakan cutar mata da mahaifa. Domin bincike ya tabbatar akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin in dai maniyyi ya shiga cikin mahaifar mace kuma tana da ciki a wata ukun ƙarshe, to wannan yakan sababa mata yin haihuwar wuri, ko mu ce bakwaini. To saboda haka in ma za a yi saduwar, ba a buƙatar zuba maniyyi a ciki in dai ciki ya kai wata 6. Da sauran maganganu dai, a Allah ya gafarta mana wadda ce wannan tambaya. Gashi nan dai mun ba da amsa gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da mu. Idan mutum yana son wannan ƙarin wannan bayanin, zai iya duba wani littafi na likitoci musulmai, Al-Mawsu'atul Jinsiyya. In ya duba, zai duba shafi na 28, zai ga duk bayanan nan da na kawo a insha Allah. Sunana Hafiz Muhammad, Kano, Najeriya. Nambobin da ake turo mana da tambaya a 08144613030 ko 08022999691. Idan a YouTube kake kallon wannan bidiyo, to ka danna subscribing, ka kuma danna ƙararrawar nan, dan da an turo da abu mai fa'ida za ka amfana. In a Facebook kake kallo, wato pejin mu International Islamic Medicine and Clinic, shi ma kai follow kuma kai share. In a TikTok kake kallon mu, shi ma kai follow din mu, kai share, kai like. Allah ya biya mana bukatun mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas.